To yanzu muna cikin lokacin sanyi, akwai wahala, amma dama aljanna an lulluɓe ta da ababen ki, wata kuma an lulluɓe ta da ababen sha'awa-sha'awai, sha'awar zuciya. Ita sallar asuba da abin da yake cikinta na karatun Ƙur'ani da tasbihi da ruku'u da sajada da abin da yake bayanta na zikirori, to suna cikin wannan tasbihin da Allah ta'ala ya yi umarni da a yi kafin rana ta fito, da ya ce qabla tulu'i shams. Duka da karatun Qur'anin da ruku'u da sajada da tasbihin ruku'u da tasbihi da tahiya suna cikin wannan tasbihai da tahmidi da Allah ta'ala ya ce qabla tulu'i shams wa qabla ghurubiha. Ya bayan Allah, mu sani wanda suka lazimci irin wannan, Allah ya kula da su. Sannan kuma ya umarci manzan Allah ya zauna tare da su, kar ya kore su. Ya ce kar ka kore waɗanda suke bautar Ubangijinsu da safiya kafin fitowar rana, da yammaci kafin faɗuwar rana. Ba komai suke nufi ba, suna so su ga Allah a ranar alkiyama, ganin Allah suke so. Wannan sallar tasu ta asuba shine addu'ar tasu, shine ibadar, tunda ita sallah addu'a ce. Wanda yake sallah addu'a ne, yana girmama Allah, yana son Allah. Abinda duk yake so ya girmama Allah, ya ƙaunaci Allah, ya bi umarnin Allah, duk gudun kada ya sha wahala, tsoro daga azabar Allah da kuma kwaɗayin rahamar Allah. To a wata ayat kuma daban, Allah ta'ala ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ya ce kar ya kore su, a wata ayar ma ya ce wasbir nafsaka, ka tsare kanka, ka zamo a cikin su, kar ka kore su. Kuma bayan baka kore su ba, to kar ka zama suna can kana can. A'a, wasbir nafsaka, ka kuma tsare kanka. As-sabr huna al-habsu ma alladhina yad'una rabbahum, kai ma ka shiga cikin su, ka tsare kanka tare da su, ka tsaida kanka wanda suke bautar ubangijinsu bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum, kada idan dinanka guda biyu su karkata gabarin su, ya zama kuna tare koyaushe. Kaga wannan matsayi ne mai girma ga waɗanda suke halartar sallar asuba. Matsayi na farko, Allah ta'ala ya hana manzan Allah kore su irinsu. Matsayi na biyu, Allah ta'ala ya umarci manzan Allah ya tsare kansa, ya haɗu tare da su. To wanne matsayi ne ya fi wannan matsayin? Matsayin da za a ce kana kan wata ɗabi'a, wani hali wanda Allah yake umartin manzan Allah ya zamo ya kasance tare da irin masu waɗannan halin, saboda suna tasbihi, suna tahmidi, ana karatun Qur'ani, ana ruku'u, ana sajada, wannan su niyam, mutane kuma suna can ana bacci, ana ƙara jan bargo. Tunda idan lokacin ya zo, shaidan ƙara lulluɓa wa mutum bargo yake, saboda ka ƙara kamewa karkata shi, musamman da sanyi. To sai Allah ta'ala ya umarci manzon Allah ya tsare kansa tare da su, ko da ku su suka fi kowa talauci, ko da su ne raunana. Ya kuma hana shi kai ya karkata, shine wala ta'du aynaka anhum, kada ya karkata zuwa wanda suke tozarta sallar asuba da abin da yake cikin lokutanta na tasbihi da addu'a, ko da su ne dawi jahin wa quwwatin wa mal, ko su ne masu faɗa a ji a gari, ko su ne masu dukiyar gari, ko su ne wayanda suka fi kowa nasaba a gari, matsawar suna tozarta sallah ta asuba, Allah ta'ala ya ce wa manzan Allah kar ya karkata ya dubi wa'annan, ba su isa duba ba, abin duba. Ya bayan Allah, zai bayyana gare mu falala ta sallar asuba a cikin littafin Allah mai girma. Allah ta'ala ya kira ta da Qur'an al-Fajr, inda yake cewa aqimis salata, ka da sallah, liduluki shams, sanda liduluki shams ila ghasaqil layl, duluki shams ila ghasaqil layl, azhar da la'asar, wa Qur'an al-Fajr, da kuma Qur'an al-Fajr. Wannan Qur'an al-Fajr asuba kenan. In wannan Qur'an al-Fajr asuba, inna Qur'an al-Fajr kana mashhuda. To wannan duluki shams, azhar da la'asar, ila ghasaqil layl, magariba da isha, wa Qur'an al-Fajr asuba. To sai aka kira ta Qur'ana, an kira ta Qur'an ba don komai aka ce mata Qur'an al-Fajr, a maimakon a ce salatul fajr sai aka ce Qur'anul fajr, da kuma Qur'anin lokacin alfajir, sallar asuba kenan, ita ce Qur'an al-fajr, saboda an shar'anta tsawaita karatun alqur'ani a ciki, sannan kuma saboda falalar karatun Qur'ani a cikin sallar asuba, saboda mala'iku da daddare, mala'iku.
Da rana suna halartar masallatan da ake ɗaga sauti da Alƙur'ani a lokacin sallar asuba. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Abi Huraira, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: almala'ikatu yata'aqabun, mala'iku suna shifting, canjin aiki, wasu su zo su karɓi duty su bawa waɗansu. Mala'ikatun bil layl wa mala'ikatun bin nahar, wasu da daddare suke zuwa, wasu kuma su zo da rana. To amma suna haɗuwa, wannan su biyun masu shifting ɗin, team ɗin ƙwaya biyu, suna haɗuwa a sallar asuba da kuma sallah ta la'asar. Shine network ɗin haɗuwar. Sanda waɗanda suka gama aikin wuni za su tafi, to da la'asar suke tafiya. Wanda za su yi aikin dare, da la'asar su kuma suke zuwa, sai asuba za su tafi. Kaga idan suka zo da asuba, sanda za su ba da aiki na wuni, to wanda suka zo za su yi aikin wuni za su haɗu da wanda suka kwana, saboda sun kwana da asuba. Sannan wanda za su zo da la'asar, in za su karɓi aikin dare, za su haɗu da wanda suka wuni, kuma suna haɗuwa da junan.